Duk waɗanda suka taɓa taka duniya sai da duniya ta taka su. Duk waɗanda suka taɓa zama a fili sai da duniya ta ɓoye su, aka daina ganin su. Ta bayyana su zuwa wani lokaci, daga baya kuma sai ta ɓoye su zuwa ƙarshen lokaci. Ba za a sake ganin su ba sai dai a wata rayuwar, amma a nan kan sun tafi kenan. Tun da ta rufe annabawa, aka sa mata, aka sa musu ita a kansu, wallahi da ni da kai ma sai an ɓoye mu, sai ta danne mu a kwance. A nan duniya kana tsaye kana tafiya, kana zaune kana hutawa, kana kishingiɗe kana shaƙatawa, kana kwance kana sararawa. Amma in ta sa ka, za ta danne ka ka kwanta yadda ba za ka samu inda za ka iya miƙewa ka zauna ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama aka haƙa kabari aka sa shi a ciki, kamar yadda za a sa kowa a cikinmu. ‘Yarsa na Fatima take cewa Anas, afatabat anfusukum an tahthu turaba ala rasulillah? Yanzu ku har ranku ya muku daɗi ku ɗauki manzan Allah ku sa a ƙasa, ku ɗebi ƙasa ku sa masa? Ya ce wallahi ma tabat walakin arghamnaha irghama. Ya ce rai ba zai yi daɗi ba, amma dole sai mun yi haka. Mun sa ran dole shi ma sai da muka sa shi a ƙasa ya kwanta, kuma sai da muka kawo ƙasa muka ɗora masa. Idan ƙasa ta iya danne annabawan Allah, idan ƙasa ta iya shigar da annabawa a cikinta, wane ne ƙasa za ta bari? Amma a lokacin da muke rayuwa a samanta muna mantawa da duk wannan. Wannan duniyar ku, bayan Allah ya gama gaya mana haƙiƙaninta, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khair wa abqa. Sai gashi kuna fifita zaɓin rayuwar duniya, ita ce kawai a gabanku, ita kuke tunawa, duk hankoronku a kanta ne. Alhali lahira ta fi duniya alheri, kuma ta fi tabbas, kuma ita idan an ce ta, ta fi wanzuwa. Wannan duniyar ba ta da.